Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa cikin wannan shiri namu mai albarka, a shirin Larabci a Sawwake a gidan nan namu na Gaskiya TV. Gaskiya TV, samar da inganci. Jama'a, har yau muna ƙara muku addu'a, Allah ya taimaka mana baki ɗaya mu samu fahimtar wannan yare mai albarka, mai tarin amfani da muke koya, wato shi yaren Larabci kenan da muke so mu san wannan ya sunan shi wannan yaren nan, domin shi ma karuwa ne kuma ilimi ne wanda zai taimaka mana wurin gudanar da abubuwa daban-daban, na daga cikin su ilmai da ya shafi shari'ar musulunci da kuma ainihin lamarin kasuwanci da tafiye-tafiyen mutum baki ɗaya. Wala zai amfana maka sosai sosai bau ya Allah zai ke za ki samu amfani. Sannan abin da muka fi ya sunan shi bege ne ko muke nema shine mu ga kamar yara da suke tasowa sun samu fahimtar wannan yare na Larabci, su ma wato rayuwarsu ta ƙara inganta, ta ƙara kyawu. Allah sa mu dace baki ɗaya. In ba a manta ba, wancan sati mun kasance muna karatu a cikin wihda athaniya, wadda muka shigo cikin abin hiwar alhiwaru Thani tsakanin wani mai suna Umar da kuma Uthman, wanda suke tattauna abin da ya shafi dangi ko mazuwa gida na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ina jin ba mu kai inda muke so mu ajiye karatu ba, sai ga lokaci ya yi hali. To yau kuma tun da mun dawo haka, za mu so mu tusa wannan karatun nan da muka soma wancan sati domin mu samu ainihin datar da shi ko kuwa ainihin sada shi da karatun da ke bin mu a yau. Allah sa mu dace baki ɗaya. Yasa ba da ɓatawar lokaci ba, za mu koma ga saburar nan tamu, mu je mu ɗauki wannan karatu ko mu ɗauki wannan hira tsakanin Umar da Uthman da suke tattaunawa. Allah sa mu dace baki ɗaya. Sai sa in kuna tare da littattafan nan naku, har yau muna cikin safha ta 30, wato page 30, page 30 wurin za mu abin da za mu soma wannan karatu baki ɗaya. Yasa in kun shirya, ku bibiye mu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhiwaru Thani, wato hira kenan na biyu a cikin wannan littafi. Umar: hal hadhihi shajara? Shin wagga itaciya ce? Is this a tree? Hal hadhihi shajara? Shin wagga itaciya ce? Uthman: na'am. Shi ce eh, na'am, yes, i haka din ne. Hadhihi usratu rasuli sallallahu alaihi wasallama. Hadhihi usratu ar-rasuli sallallahu alaihi wasallama. Wagga abin da itaciya ke da ke nuna dangin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Umar, sai Umar shi ma ya ansa irin nan musulmi da kaji sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kamata ka masa salati, kamar yadda manzo Allah ke ya tabbatar da cewa al-bakhilu, wanda ake kira mai ruwa ko mai ruwan gaske, man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya ko falam yusalli alayya, shine wanda aka ambace sunana a gunsa kuma bai mini salati ba. Sannan kuma kun san irin ladaddaki mai yawan da ke ainihin kunshe da yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Sai sa Allah ba mu wannan ladan baki ɗaya. Sai Umar shi ma ya amsa ya ce sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ai mun gane. Uthman shi ce mai huna, a nan da kake gani a nan, waliduhu Abdullah, waliduhu Abdullah, Walidinsa kenan, walidin shiwa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna Abdullah. Waliduhu Abdullahi, huna waliduhu Abdullah. A jiya, a wancan sati karatu, mun san abin nan wani hira da ya gudana, mun san wani ya ce ga hadha walidi Adnan, walidina, walidi. Lokacin da zaka danganta da kanka, wannan kalman ƙarshe ko harafin ƙarshe na wannan kalma ita kake mai da ita kasira, sai ka kawo ya ka jata da ya ya aka kai ka ce walidi, walidi nawa kenan. Wannan ana kiran shi qalam. Qalam ɗin nan idan kana so ka danganta shi da kai, ka ce qalami, qalami. Muna fahimta? Wannan kaza kenan, wannan mai riga ko wani abin da kaga dama ko abin nan ko ainihin exercise bookunka. Hadhihi ko hadha daftarun, wannan exercise book ɗina kenan ko takarda na kenan na rubutu. Ko in kana son ka danganta da kanka sai ka mai da daftarun, kaga ra na ƙarshen kalma, to mai da ran ƙarshen kalmar nan mai da ita kasira, sai ka jata da yawo, sai ka ce daftari, my exercise book. Ai mun gane hai. Walidi, walidina, waliduhu, kana tunanin third person kenan, walidinsa. Hadha waliduhu huna, wannan a nan, a nan waliduhu Abdullah, mahaifinsa kenan mai suna Abdullah. Umar ke ce wa hadhihi walidatuhu Amina, wagga mahaifiyarsa kenan mai suna Amina, mahaifiyarsa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mahaifiyarsa mai suna Amina, Amina, Amina. Sannan Uthman kuma ya ci gaba da cewa wa hadha jadduhu Abdul Muttalib, wa hadha jadduhu Abdul Muttalib, wannan kakansa kenan mai suna Abdul Muttalib, wato mahaifin uban Annabi Muhammad sunan shi Abdul Muttalib. Sai za yake ce masa wa hadha jadduhu, wato kakansa Abdul Muttalib. Umar ya ci gaba da cewa wa hadha ammuhu, wa hadha ammuhu Al-Abbas, wa hadha ammuhu Al-Abbas, wa hadha ammuhu Al-Abbas, wannan baffansa kenan mai suna wa Abbas, wannan baffan Annabi kenan mai suna Abbas. In an ce abin nan am, in an ce am a larabce muna da a'wam, kuna muna da a'mam, sa'an nan muna da ainihin akhwal, muna da a'mam, muna da akhwal. Abin da ya shafi a'mam su ne danginka wanda suka fito ainihin ta jihar ubanka. Muna fahimta? Wanda suka fito ta jihar uba ana kira su a'mam, wato abin nan su ne a'mam. Shi yasa in an samu namiji wanda ke dangantaka da wurin ubanka shi ka ce amminka kenan, baffanka kenan. An samu mace wadda ke da dangantaka da ubanka shi ka ce ammatuka, hadhihi ammati Ruqayya, ko hadhihi ammati Habiba, ko hadhihi ammati Zainab. Ai muna fahimta? Waga babaniya, abin da muke faɗi cikin Hausa muke cewa babaniya, amma namiji ne am, mace ce amma. Shi yasa wannan ya ce wa hadha ammuhu al-Abbas, wannan dan uwan ubansa kenan mai suna Abbas, da shi da uban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa da kani ne, sai yasa ana yake kiran shi amminsa. Ai muna fahimta? Wa hadha ammuhu al-Abbas. Uthman ya ci gaba da cewa wa hadha ammuhu Hamza, wannan kuma baffansa kenan mai suna Hamza. This is abin da Bature ke cewa paternal uncle. Sai sa mutane da suka zama your paternal side, wannan wanda suka zama brethren ko suka zama siblings na ubanka ana ce da su a'mam, wanda suka zama siblings na uwarka ana kira su akhwal. Muna fahimta? Sai sa wannan ya sunan shi yake nufi, ya ce wa hadha ammuhu Hamza, wannan kuma paternal uncle shi kenan mai suna Hamza. Kun san sayyidina Hamza wanda aka kashe shi a yaƙin Uhud, ai dan uwan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana cikin ammomin Annabi Muhammad. Umar ya ce wa hadha ammuhu wa hadha ammuhu Abu Talib, wa hadha ammuhu Abu Talib, wannan kuma shine shi ma baffansa ne mai suna Abu Talib. Kamar yadda kuka sani, wannan Abu Talib ɗin nan shi ma yana cikin baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ya tashi ya iske su a duniya, ya tashi ya iske shi a duniya amma bai musulunta ba, kuma ya ba manzon Allah matuƙar kariya a rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa inda manzon Allah ya kai shi wannan Allah ya karɓi ransa.
Bayan wannan muna da Uthman. Uthman yake cewa wa hadhihi ammatuhu, ya zo lokacin ya zo wurin iyaye, ya zo wurin mata, ce wa hadhihi ammatuhu Safiya, waga babarsa kenan mai suna wa Safiya, wato babaniya. Mun ce am ko amma su ne amam, su ne ainihin dangin uba. Muna fahimta. Umar ya ce wa hadha ibnuhu al-Qasim, wa hadha ibnuhu al-Qasim. Amma saboda wani abu na larabci, wannan harfun layyin, harafi ne mai taushi, shi wannan kuma harafi ne layyin. In ya zo haka ana iya share su a cikin me, a cikin fada, ba a wurin rubuce ba. A rubuce za mu bar su, amma a wurin fada ba za mu kira su ba. Wa hadha ibnuhu al-Qasim, wa hadha ibnuhu al-Qasim, ko wa hadha ibnuhu, wa hadha ibnuhu al-Qasim. Wannan kuma dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan mai suna mai al-Qasim. Uthman ya ce wa hadha ibnuhu Abdullah, wannan kuma ɗansa kenan mai suna Abdullah. Nan ga mun samu huna waliduhu Abdullah, a nan kuma muka samu wa hadha ibnuhu Abdullah, wato manzon Allah sunan mahaifinsa Abdullahi, shi kuma ya haifi yaro ya sa ma ɗan nan sunan mahaifinsa. Shi yasa in ka haifi yaro ka sa mai sunan mahaifinka, matukan sunan mahaifinka ba suna ne na haramun ko mai ba da ma'anan shirka ko mai kore tauhidi ba, baka yi laifi ba a cikin addini, bal ma ka yi sunna ne, wannan sunna ne ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Umar ya ce wa hadha ibnuhu Ibrahim, wa hadha ibnuhu Ibrahim, wannan kuma dan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan mai suna Ibrahim, wato dan auta, shine dan autan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah kamar yadda bai buya gare ku ba, Allah ya arzuta shi 'ya'ya guda bakwai. Guda bakwai nan uku cikin su maza ne, huɗu ne mata. To cikin abin nan ya sunan shi wannan bakwai nan, duk 'ya'ya shidan farko da Allah ya bashi duka wannan 'ya'ya shidan nan, uwarsu ita ce Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, waga ita ce uwarsu. Sai wannan ɗaya wanda ya zamo shine ɗan wurin Mariya al-Qibtiyya al-Masriyya, ita ce wadda ta haifi mai suna Ibrahim. Shi shine ɗan manzon Allah na ƙarshe, wato shine ɗan auta. Wa hadha ibnuhu Ibrahim, wannan ɗansa Ibrahim kenan. Uthman ya ce wa hadhihi, kana kuna iya har yau bambanta tsakanin hadha da hadhihi. In ka ce hadha, you are referring to a masculine thing, you are referring to a male. In ka ce hadhihi, you are referring to a female, ko kana nufi da feminine side. Mun gane hadha kana batun namiji kenan, hadhihi kana batun me na mace kenan. Yace wa hadhihi ibnatuhu Fatima, waga yarsa kenan mai suna Fatima, she is his daughter Fatima. Wa hadhihi ibnatuhu Ruqayya, waga kuma yarsa mai suna Ruqayya. Wa hadhihi ibnatuhu Zainab, he also has a daughter called Zainab. And then the last one, wato na ƙarshe, hadhihi ibnatuhu Ummu Kulthum, manzon Allah waga yar shi kenan mai suna Ummu Kulthum, mai suna Ummu Kulthum. Allah sa mu dace baki ɗaya. Ina jin za mu je mu san wasu kalmomi kuma sabbi wanda muka haɗu da su a cikin wannan karatu baki ɗaya. Na farkon abin da muke son mu sani shine kalman, na riga dai na yi bayanin suna gama. Mun yi bayanin kalmar usra, muka yi bayanin kalmar shajara. Kowace ice kaga shajara, shajaratun, shajaratun, itaciya kenan guda ɗaya. Mun gane ko? Amma in ka ce shajar babu ta nan, kana nufi da shi wato da yawa kenan, kamar sun tattaru kenan. Mun gane ko? Kana nufi a collective abin nan number of abin nan ya sunan shi trees, shajar. Mun gane ko? Na'am. Shi sa akwai usra, ga shajara, muna da am, ammun ko ammuhu, am dan uwan uba. Muna da amma, yar uwar uba har yau. Muna fahimta? Muna da amma, yar uwar uba. Shi yasa kai ka ce wannan ammuhu ko ammuhu, kana cewa baffansa. Kai in zaka ce baffanka, kai ya zaka ce? Sai ka ce ammi, ammi, baffanta. Ammuha, ammuha, yar uwan babanta. Mun gane ko? Ammuha. Hal hadha walidu Fatima? Wannan shine baban Fatima? Shi ce la, hadha ammuha, wannan dan uwan uban ne, ba shine mahaifin ba. Hadha ammuha, wannan dan uwan uban nata kenan. Mun fahimci ko? Ko kuwa hal hadha aw hal hadha Walidu Zainab ce la hadha khaluha, wannan dan uwan uwarta kenan. Ai muna fahimta. Allah sa mu dace baki ɗaya. Sannan kuma kalmar da nake son mu lura da ita shine kalmar Hamza. Hamza wannan sunan kenan. Suna yana somawa yana sunan Hamza da ha yake somawa, ba da ha babba ba kamar yadda ake faɗi a Hausance, ba da ha babba ba. In kana nufi batun harafin nan, harafi da ake kira Hamza, wannan harafi kenan. In kana nufi da shi, shi ke somawa da ha babba, ka ce Hamzatun, Hamza. Mun gane, amma suna ana somawa da wannan ne ha, Hamza. Sai sa wurin rubutu, wurin dictation, sai mu sa hankali, kaga zaci kamar Hamza da kake gani shine wannan Hamza kuma na suna na bafan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai kalman ƙarshe da nake so mu kalla a nan shine ibn da ibna. Ibn ɗa kenan namiji, ibna ya kenan wato ta mace. Ina jin lokaci ya kai mu je mu dan samu hutun takaitaccen lokaci, mu sake dawowa ya so mu ci gaba da karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa ɗaya a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Mun sake dawowa, za mu ci gaba da ainihin karatun da muke ciki. To yanzu mun san kalmomi irin su am, amma, muka san khal, khala, muka san ibn, muka san ibna, muka san wannan kalmomi, har muka san abin nan wasu dangi da suka shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A gurguje muna son mu je karatun alhiwaru thalith tare da ku baki ɗaya, ku bibiye mu da kulawa da ainihin lura da abin da za mu rubuta. Wannan tsakanin uwa ne da uba da suke daki. Alhiwaru thalith, al'um, uwa ta ce hadha adhanul fajr, adhanul fajr. Al'ab, uban kuma ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Aina al'aulad, aina al'aulad? Al'um sa'dun في الحمام يتوضأ، يتوضأ. سعد في الحمام يتوضأ. الأب. وأين سعيد؟ الأم. سعيد في الغرفة. وأين سعيدة؟ وأين سعيدة؟ الأم.
Sa'idatu fil musalla tusalli. Fi المصلى تصلي. طيب. الأب. الأب. أين المعطف؟ أين المعطف؟ سعد. هذا الأب. وأين النظارة؟ سعيد. الأب. هيا بنا إلى المسجد. سعد وسعيد. سعد وسعيد. Hayya bina, masha Allah. A gurguje yana cewa uwa ta ji kiran sallah da asubahi, shi ta cewa hadha adhanul fajr, abin da nake jin ga kiran sallan asubahi kenan, kiran as-salatu kenan. Hadha adhanul fajr. Al-ab, Allahu akbar, Allahu akbar, aina al-aulad? Yace Allah mai girma, ina yaran? Sai uwa ta ce sa'adun fil hammami yatawadda, sa'ad fil hammam yatawadda. Sa'ad yana a kusfa ko yana kara yana alwalla. Muna fahimta. She baba ya tambaya wa aina sa'id? Sai sa'id fil ghurfati yaqra'u alquran. Shi ma yana fil ghurfa, daki, yana daki yana karatun alqur'ani. Ya sake tambaya wa aina sa'ida, ina kuma sa'ida ta mace? Shi uwa ta ce sa'idatu fil musalla tusalli, tana inda aka keɓe na sallah amma ba masallaci ba ne, wuri ne da ake keɓewa yi sallah inda ba ginin masallaci musamman ba, shi ake kira musalla, wurin yin sallah. To tana wurin tana sallah. Sai abin nan uban kuma ya sake tambaya ainal mi'taf, ina ainihin rigan sanyi na, ina jacket ko wani kotun da zai dora don ya tare makan shi sanyi, yana da shi da yake tambaya. Shi yana tambaya ainal mi'taf, shi dan shi Sa'ad ya ɗauko ce hadha huwa al mi'taf ya walidi, ubana ga ainihin ya sunan shi rigan sanyin gashi na kawo. Shi ya sake tambaya wa ainan nazara, ina kuma tabarauna, ina madubin ido, ina spectacles ina. Sai Sa'id ya ce shi ma ya ɗauko ce hadhihi hiya nazara, hadhihi hiya nazara ya walidi, ya ubana ga shi tabarau na ɗauko. Shi uban ya karɓa ya ce hayya bina ilal masjid. To ya ce to shikenan, o ya ku bar mu me mu move mu je masallaci, ku bar mu tafi masallaci. Shi yaran suka ce shikenan mu tashi mu tafi masallaci. To kaga wannan ya sunan shi, wannan hiwari na ƙarshe kenan a cikin wannan babi, shine na ƙarshe. Bayan wannan sauran tamrinat ne daban-daban. Abinda za mu ƙyale mutane mun so in Allah ya dan Allah ya baka iko kai ma kana buɗe wannan tamrinat na duk mai littafi, ni dai na ba da ɗaya dai, amma bayan wannan kai ma mai littafi kana iya budewa duk wanda kake iyawa ka yi ka rubuto muna ka ba mu amsa ka turo muna kan namba mu na ya sunan shi WhatsApp da kake kallon shi ƙarƙashin wannan screen nawa. Allah sa mu dace baki ɗaya. Sai ya sa bawan Allah ku duba abin nan kalmomin da muke iya samun su a cikin wanda waga ya sunan suna da yawa ƙwarai. Adhan, adhan, adhan shine wato kiran sallah. Adhan, ku faɗi muji. Adhan, adhan, al-adhan. Abin da ya sa so da yawa ana kuskure wurin faɗansa, shi ka ji mutum ya ce wa al'adhan, adhan. In ka ja alif ɗin nan ko ka ja hamzan nan ya zama wani abu daban kuma, ya zama ba kiran sallah ba, kana nufi da shi jam'i kenan na kunnuwa, adhan.
Walahum adhanun la yasma'una biha, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Suna da kunnuwa, adhan. Amma an kace adhan biduni mad, baka ja cikin hamza ɗin nan ba, adhan kana nufi kiran sallah. Adhanul fajr, abin da uwar ta faɗa kenan, hadha adhanul fajr. Shi uban ya ce wannan aina, kalman aina, aina means where, where, ko kuwa where is, where is, aina, where, where is. Aina al-aulad, aulad is a plural form of walad, children. Where are the children? Where are the children? Aina, where is ko where are ko where, shine aina. Muna fahimta ko? Tayyib. Sa'adun fil hammam. Hammam shine washroom. Hammam, washroom, kara, kusfa, wurin fitsari, wurin dauratul miyah, alhammam. Muna fahimta ko? Shi yake ke hammam. Ina zaka je? Azhabu li aghtasila fil hammam. Zan je in wanka a ina? A kara, a kusfa. Li aghtasila fil hammam. Zaka je kai wanka. Hammam, alhammam. Aha, alhammam. Shi ma yana da kalma, ko ita ma tana da kalma da ta yi kama da ita a cikin Larabci. Mu zo mu santa insha Allah ta'ala. Wa aina Sa'id? Aina, kaga aina ya dawo. Wa aina Sa'id? Ina kuma Sa'id? Ce Sa'id fil ghurfa. Al ghurfa shine room, a chamber, a hall ko wani abin nan. Mun gane, daki dai, enclosed area. Ana ce ghurfa, al ghurfa, al ghurfa. Muna ganewa. Wa aina Sa'ida? Ce Sa'idatu fil musalla tusalli. Musalla, al musalla, in kuna da inda kuka keɓe, ko a cikin ɗaki, ko a cikin gida, ko a wajen gida, ko kofan shago da kuke iya tsayuwa ku yi sallah, wurin nan ba kiran shi masallaci, sunan shi musalla, wurin yin sallah ne, amma ba masallaci ne mustaqil ba. Ai muna fahimta ko? Tayyib. Uba na tambaya har yau aina, kaga aina kuma ya biyo ga kalma mi'taf. Mi'taf shine wani rigan da ke tare sanyi, rigan da ke tare sanyi kaman sweater ko wani jacket ko wani abin nan, wani coat wanda mutum zai dora domin tare makansa sanyi, shine mi'taf. Al mi'taf shi sa riga ne, tufafi ne. Sa'ad, hadha huwa al mi'taf ya walidi. Ga ainihin rigan na al mi'taf, al mi'taf. Sannan ga kalma ta ƙarshe da nake so mu duba shine an-nadhara. Nadhara tabarau kenan, specs. Mu gane ko? Nadhara, an-nadhara. Aina nadharati? Hadhihi nadharatu walidi. Ga ainihin specs ɗin ubana. Hadhihi nadharatu ummi. Ga specs ɗin uwata. Nadhara. Ya walidati, hadhihi nadharatuki. Ya ke uwata, ga ya sunan shi, ga abin nan din. Hadhihi nadharatu walidati. Ga ya sunan shi, ya ke uwata, hadhihi nadharatuki, ga tabaronki na ɗauko, gashi nan na mika miki. Muna fahimta ko? Shine kalmar kashe nadhara, an nadhara. Allah sa mu dace baki ɗaya. To in ka zo na ga ce hayya bina, hayya kaman kana kalma ce na jawo hankali. Hayya, hayya, ku zabura, ku tashi, ku tashi, iya so mu je mu abin nan, ku tashi mu zo mu je mu idar da sallan wajibi, mu samu sallan jami'i. Kuma zaka lura da za a je masallacin nan, Sa'ad wa Sa'id su suka tashi, maza daga cikin ɗiyan su suka tashi da uban suka je ina? Masallacin, domin sallah a masallaci ko a jam'in masallaci bai zama wajibi ne su zama musulunci akan mata ba, sai sa aka bar uwar da ainihin wato ita Sa'ida a gida. Allah sa mu dace baki ɗaya. Yasa jama'a, abin da nake so mu waiwayi a gurguje shine ga ainihin wajibul manzilin da za mu bayar. Wajibul manzil da muke so mutane su kalle mu, masu kallon mu, ku ainihin kokarta ka nemi ainihin wani exercise book, ka dubi abin ka rubuta. Bayan ka rubuta ka kare, sai a ɗauki hoto abin nan, a ɗauki hoton abin, ka ɗauki wayar uwarka ko na ya sunan shi, ko na baba, ka ɗauki hoton abin da ka yi, sai a turo muna ta hanyar WhatsApp number da ke ƙarƙashin ga. In Allah yadda za mu zo mu ainihin, za mu zo mu duba, mu daidaita abin da daidaita wanda ke ciki da komai. Za mu zo mu yi iya so cikin sabon karatu, za mu zo mu ba ku labarin abin da kuka yi. Sannan kuma in wannan abu ya zo jama'a, akwai incentive, akwai ababen, akwai kayan tahfiz wanda za mu yi na batun abin da za mu ta, ya sunan shi, encourage mutane da shi. Mun gane ko? Idan kai za mu zo mu ambaci sunanka, wani dan wani dan wani Mai suna kaza, za mu kawo wanda ya yi ƙoƙari sosai, za mu zaɓi a mu ambaci sunansa akan wannan program da irin ƙoƙarin da ya yi. Allah sa muna albarka baki ɗaya. Inda nike son mu yi karatu shine gashi nan, in ka duba inda ya ce at-tarakibu nahwiyya, ya ce al-mithal al-awwal, aina al-mi'taf, aina al-mi'taf, ina rigan sanyi na, ina rigan sanyi? She mai ba da amsa ya ce hadha huwa al-mi'taf, hadha huwa al-mi'taf, ga rigan sanyi, ina yake? Gashi. Ina yake? Gashi. To gashi nan an baka wasu hotuna nan ga ƙasa. Wannan hotunan nan shi za ka duba, kana ainihin ka ajiye kai ma, ya sunan shi, ka ajiye tambaya ka kuma ajiye amsa kamar yadda yake nan ga nan. Aina al-mi'taf, hadha huwa al-mi'taf. Aina al-ghurfa, hadhihi hiya al-ghurfa. Shi sa abin da ya zama masculine shi ka use hadha, wanda ya zama feminine shi ka use hadhihi. Ai muna ganewa. Na farko gashi ne ibnun, ibn la, na farko shine na farko kenan ibn. Sannan ga musalla, ga masjid, ga hammam, ga sura, ga shajara, nazara, ibna, ibna. Ku bar mu rubuta muku wannan abu a gurguje domin ku ga yadda za ku gani, domin ba kowa ne littafin ke hannunsa ba. To in ba an rubuta ba kuma ba zai gane yadda ake so ya yi shi ba. Yasa zan rubuta muku wannan kalmomin a gurguje, kuma ku bibiye ni a gurguje, don saboda jama'a kun san lokaci kaman shekawa yake yi, ba mu samun. Masha Allah, in ka ɗauki misalai, misali da ya ba mu al-mithal, al-mithal na farko ce aina al-mi'taf, aina al-mi'taf. Shi jawabi ya ce hadha huwa al-mi'taf, hadha huwa al-mi'taf. Na biyu ya ce aina al-ghurfa. Jawabi ya ce hadhihi hiya al-ghurfa, hadhihi hiya al-ghurfa. To kan wannan namat, kan wanga example zaka build wanga words da zan zo zuba maka ga kai zaka duba kaga kaman in ya sunan shi, wanne ne masculine words ki, wanne ne feminine words. Mu gane shi ka use musu the right ya sunan shi, adjectives su da ainihin wato abin gan da suke da pronouns su. Ai muna fahimta. Shine ya ba mu kalmar farko, shi ce muna ibn. Kalmar farko ibn. Kai za ka ajiye mai tambaya, ka ajiye mai amsa, kamar yadda wannan kalmar mi'taf aka ajiye mai tambaya, aka ajiye mai amsa. Kalmar ghurfa aka ajiye mata tambaya, aka ajiye mata amsa. To wannan gashi ne ibn. Kalma mai bi shine musalla, musalla. Kalma ta uku masjid, masjid. Kalma ta huɗu da ke wurin hammam, hammam. Wannan set na ainihin jeri na abin nan farko kenan. Na biyu ka sauko sura da sad, wadda muka ce ita ce hoto, sura. Mai biye mata shajara, shajara. Mai biye mata nazara, nazara. Sannan na ƙarshe mai biye mata ibna, ya, ya wato ta mace, ibna. Allah sa mu dace. Bayan wannan abin da muke so mu gaya ma yan uwayenmu da su mammatsa suna yi shine mu yi ƙoƙari iya so mu samu ya sunan shi Wannan tamrinat na ga masu littafi nake nufi da wannan tamrinat ko wannan exercises da ya zo bayan karatun nan duka. Mammatsa duk wanda zaka iya kai, in ma duka zaka iya kai, amma duka ka aiko muna ta hanyar wannan, ya sunan shi, number mu na WhatsApp ɗin nan da muke bayani. In kai ya kai wannan, in kai ya kai wannan ka samo shi, sai mu zo mu ga kai da naka ne ka turo mu da ko da mun ce ka yi ko baka yi ba, in dai wannan ne ka turo, wallahi za mu duba mu ainihin gyara, mu ga abin da ya kamata ya so mu zo mu maka bokiri, mu ambaci sunanka, mu maka yabo sosai sosai, mu maka addu'a kuma Allah sa maka albarka kan wannan, ko Allah sa miki albarka kan wannan lamarin shirin koyon Larabci da muke yi. Ina jin nan lokaci zai ba mu dama kuma zuwa yau, in Allah ya dashe wani lokaci kuma sabon sati da za mu sake zuwa muku da shirin Larabci a sauwake akan gidan nan namu na Gaskiya TV, samar da inganci. Sai mun sake haɗuwa da ku kuma sabon sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gaskiya TV, samar da inganci.